Tsarin aikin gwamnati a Najeriya dai ana ƙididdige shekarun aiki ne na aƙalla shekaru 35 da fara aikin gwamnati, ko kuma aƙalla mutum ya yi shekaru 60 da haihuwa a duniya. Allah maji roƙon bayansa, a ƙoƙarinsa na ganin ya cika alƙawalin da ya ɗauka, gwamnan jihar Zamfara ya yi alƙawalin biyan ma'aikata da na aji aikin su haƙoƙansu, wato gratuity, inda ya kafa kwamiti mai ƙarfin gaske da zai tantance waɗanda na aji aikin su da ba a biya su haƙoƙansu ba daga jihar har zuwa ƙananan hukumomi na jihar, wato 14, daga shekarar 2011 har zuwa yanzu, inda za a fara da sama da biliyan 4. Wakilin Bahasan TV ya tattauna da ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kwamitin da kuma shugaban masu ansar fansho ta jihar Zamfara. Sun kuma tabbatar muna da cewa kowane irin lokaci daga yanzu za a fara biyan waɗanda aka tantance.
Shugaban hukumar union na pension na jihar Zamfara, Comrade Hassan Muhammad Kusau. Comrade, shin me za ka ce ga wannan aiki da kuka fara tun satin da ya gaba, tun kusan kwana kusan 10 da suka gabata?
Alhamdulillah, aikin da muka fara dai alhamdulillah yana ci gaba, domin yanzu kusan local governments mun tantance yan 2011, 2012, 2013, yanzu kuma mun shiga 2014. Saboda haka daga cikin su ma yau muna da local government kusan 11 wadda muka ebo, wadda za su zama cikon wannan 2014. Sauran Ƙauran Namoda da Talatan Mafara da Tsafe su za mu kira zuwa gobe insha Allah. Kaga aikin yana ta kamar dai da aka buƙata insha Allah. Ba mu da wata matsala game da aikin da muke gudanarwa, Allah ya so.
Mai girma chairman, wato ainihin shi payment ɗin da shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare yake magana cewa zai yi shi sama da biliyan 4 wanda za a fara. To ya yanayin payment ɗin zai kasance? Sai an gama, wato ku kwamiti sai kun gama gabaki ɗaya za a fara biya, ko kuma ana tantancewa ana biya ne?
Ba sai mun gama ba insha Allah, kamar yadda aka yi alkawari ana aikin nan, ana tantance waɗanda an ka tantance, ana kai su wurin da za a biya su. Kuma ni dama abin da farin cikin mu dama dai abin da ake fata rana ta zo a ce an kula da kai kuma haƙƙinka za a baka shi. Kamar yadda aka soma ana nan ana tantance batch 1 wanda an kawo da tantancewa, insha Allah ba da daɗewa ba za a ji an saki waɗannan kuɗin na 'yan farkon tantancewar mu, wanda da state da local government insha Allah za a biya su. Kuma an ce zanzari saboda shi wanda an ka faranta ma rai sai ta ganin cewa in abun bai shigo ga hannu ne ba kamar ba a yi ba. To wannan ba batun ba a yi ba ne insha Allah, kamar yadda gwamnati ta tsara da kwamitin da gwamnati ta sa, insha Allah ana nan ana yi, kuma za a tantance mutane kamar yadda doka ta bayar ta wanga kwamiti. Kuma in an ka ƙare, yanzu muna da first batch insha Allah, first batch ɗin ne anytime, don kamar suken salary ne ko pension, abinda yake tunani kamar ba za a biya ba wannan rana, sai ka ga Asabar Lahadi ba za ta hana a biya waɗanda ayyuka da ake yi ba. Saboda haka insha Allahu anytime waɗannan waɗanda aka tantance, waɗanda aka fara tantancewa ɗin nan daga can state muna da 15, 16, 17 insha Allahu, da local government da muka fara da 11, 12, 13, 12, 13 insha Allahu suna nan an tantance su, kuma da yarda Allah za su ji an biya su. Ba wai sai an gaya ma wani za a biyan ka ba, kai da adda account da ka bayar kai za ka tabbatar da an biya ka, dan ba abu ne ba wanda za a kai kasuwa a sayar a ce dole sai kowa san halin da ake ciki. Wannan harka ce ta halin da ake jihar Zamfara, sai a karawa gwamna a yi addu'a, gwamna da ya ɗauko wanga abun Allah shi ba shi ikon yadda aikin da ya ɗauko, saboda aiki ne na farin ciki ga 'yan fensho da dukkanin al'ummar jihar Zamfara. Wannan ina sa ran yanzu duk wanda da haƙƙi cikin wanda an ka tantance aljihunsu zai gaya mashi. Ba a so a ce wani an biya wani don ba shi mun ka zo yi ba, amma kai da adda haƙƙi ka ji kuɗin nan a aljihunka, shi a farin cikin mu da ita kanta farin cikin gwamnati, domin ba abun talla ba ne shi wannan aiki mun fara, kuma in Allah ya da kamar da aka ba da umarni za a ƙarar da shi insha Allah.
To ya zuwa yanzu, mai girma ciyaman, ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a wannan aiki naku da ke gudanarwa a wannan wuri?
Duk abin da ka shekara 13 ko 12 ba a ƙare shi ba, dole a cimma ƙalubale ciki ne, domin mu kanmu daga aikin sadda muka kwamiti ya soma aiki, kaga ba mu iya sanin cikin shi sai an fara. Farawar shi an ga ƙalubale da dama waɗanda an yi gyare-gyare kansu, ana diba a ga inda gyara yake a gyara, inda matsalar da ta kamata a aje ta a aje ta. Saboda haka kaga ku kan shi wannan ƙalubale ne, domin in ka aje abu in ka yi shekara dole sai ka kakkaɓe shi.
Saboda haka balle wanda shekara 12. To aikin da muke yi dai yana nan ana yi, kuma insha Allahu wanda ke aikin nan bakin gwargwado suna iyayen su. Ni wakilin waɗanda suke jiran a basu haƙƙin su ne. Saboda haka da ni da su duk ba abin da muke fata mu ga cewa an wanke, an tsantsame, an gyara, an ba mai haƙƙi haƙƙin shi, kamar yadda kuka ga ana yi. State na can na yi, local government pension board da kuka zo kuka iske ni yanzu ana nan ana yi, kuma kun ganin ma idanunku. Saboda haka insha Allah aikin yana nan ana yin shi kamar yadda an ka tsara.
So mai girman chairman, shin ko akwai wani sako gare ka zuwa ga ainihin su wa'annan membobi naka?
Membobi na, kamar yadda kuka gani, duk sadda an ka kira su, in an ce su fito wurin wani abu, jin daɗi na duk sadda an kira su za ka gan su, kuma duk abin da muke gaya musu yana shiga kunnensu kuma suna aiki da shi. Sun dama dai abin da ake so ita duk abin da za ka yi, ka yi adalci. Shugabanci duk in ba a adalci ciki ne ko ina bai zuwa. Wanda ha gaya ma wata rana za a kai ka gaya musu ba ruwansu da kai, amma in akwai adalci ciki wanda ake gudanarwa duk yadda yake, insha Allahu duk sadda ka ce ma membobinka su hito ga wani abu da ake buƙatar kansu, za ka gansu suna rashin su zo don a yi a ƙari da su. Saboda haka alhamdulillah membobi na kullun cikin farin ciki suke, kuma muna kiran har yanzu wajiya waɗanda ba su zo ba, ba a tantance su ba, su yi ƙoƙari su zo domin haƙƙinsu ne. Waɗanda an nesa su yi ƙoƙari su zo a tantance su, haƙƙinka ne. In ka tantance ka an ka baka haƙƙinka, an huta da kai. Saboda haka wannan aikin dai na farin ciki ne, ba na bacin rai ba ne. Mai girma gwamna ya ɗauko aikin raya al'umma, don yana ce yana raba kayan noma, kuma na yana raba haƙoƙa zuwa ga masu haƙoƙa waɗanda aji aiki, ana sauke nauyin da Allah ya ɗora mai, waɗanda yake duk wanda ya ma ƙwadago ya aji abin da a haƙƙinka ka tabbatar da ka bashi haƙƙi ne. So mai girma gwamna yanzu gashi ya ɗauko ƴan ƙwadago mun gaji, kuma gashi cikin gajiya yana ƙoƙari ya tallafa ya ga cewa uwaye sun samu dogara, su samu matsayin da rayuwarsu za ta zaunawa, tunaninsu na baya da sun ka baro ya kau. Saboda haka shi aikin da muke yi, kuma na fatan shi ma da yake yunkuri ga jihar Zamfara, muna mai fata jihar Zamfara ta ginu a lokaci ne ta zama alheri wanda za a yi koyi da jihar Zamfara. Ga can yana raba kayan noma, nan yana raba kayan arziki waɗanda shahi haƙoƙin 'yan fensho. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne ya kai jihar Zamfara. At the same time gwamna yana raba tallafi ga manoma. To dama in ka ba wanga ka ba wanga. Idan gwamna ya ba 'yan ma'aikatan da aji aiki haƙoƙansu, to ya diba ya gami a haƙƙin da su kuma talakawa suke da shi wanda Allah ya ɗora mai, duk da Tarmani na da haƙƙi da gwamna. Saboda haka in mun ci abinci Tarmani zai ci, Turwa za ta ci, ko kiyashe zai ci. Saboda haka haƙƙin ya ɗori bisa kan gwamna. Saboda haka mai haƙƙi da ka bashi haƙƙi ne, insha Allahu za ka ga komi ya ce sauƙaƙe insha Allahu. Alhamdulillah wannan gashi ne yana yi.
Mu je sunanki.
Salamu alaikum. Sunana Kulu Hassan.
Kulu Hassan daga wace local? Okay, Janyau.
Eh.
Wace local government?
Gusau local government.
Ne kawo ki wannan wuri na inda ake tantance pensioners na local government?
Mai gidana Allah ya marasuwa.
Tun wace shekara?
Tun ta 2014.
Me sunan mai gidan naki?
Hassan Janyau. Eh.
Ya za ki bayyana jin daɗin ki irin gashi an kira ki za a biya ki wa'annan kuɗi?
Alhamdulillah. Iyaka daɗi ka wallahi na ji. Saboda
Sako gare ki ga shi mai daraja gwamna.
Ya saka mishi da alheri. Kuma Allah shi biya shi, Allah ya sa ya ƙare lafiya. Ina fatan alheri gare shi, Allah ya tsare shi da bisa ga aikin da duk ya yi na alheri.
To muna godiya sosai. Da za mu so mu ji sunanka da kuma abin da ya kawo ka wannan wuri na inda ake tantance pensioner na local government.
Insha Allah. Sunana dai Lawali Muhammad.
Lauli Muhammad. A Lauli Muhammad, a wace shekara ka kare aikin gwamnati ne?
Na ƙara aikin gwamnati 2014.
2013. To zuwa yanzu ga ka a wannan wuri na office na pensioners na local government. Shin ya za ka bayyana jin daɗin ka ganin cewa ga yanzu ka zo za a tantance ka domin kai ma ka a biya ka?
Hakika na yi farin ciki ƙwarai. Sannan kuma ina sa albarka ga wannan gwamnati da ta yi wannan niyya. Allah ya taimake ta kuma Allah ya kare ta ga sharrin mahasada. Allah sanya albarka cikin wannan aikin gwamnati. Mu kuma talakawan jihar Zamfara, Allah ka ba mu iko yi ma gwamnati biyayya. Na yi farin ciki ƙwarai kuma na sa albarka ga wannan gwamnati. Alhamdulillah.
To muna godiya sosai.